Wata zuciya tana son a auri mace kyakkyawa, zukatan maza suna son haka. Sannan wa'yansu kuma zuciya tana son a auri mai dukiya, waɗansu kuma na son a auri 'yar gidan su wace ce. Wata kuma zuciya tana yarda da mai addini. Sai Annabi alaihi na umarce ka auri mai addini, in ka ƙi za ka tsiyata. To fassara mai addinin a nan matsalar take.
Na'am.
Idan mace, ni na faɗa mutane ce macen da take yin azumin Alhamis da Litinin, ni a gurina ba mai addini ba ce.
To.
Wacce take ta haddace Ƙur'ani, a gurina ba mai addini ba ce.
To.
Ba za ta dinga ƙiyamun laili ba mai addini ba ce. Wannan duk tana yi a mazaunin abubuwa. Mai addini ita ce wadda ta fifita faɗar Allah akan burinta. Take tsaye akan shari'a. Idan Allah yana son abu, komun amfanin da take da shi, komun ne za ta rabu da shi. Idan ba ta son abu, in shi Allah yake so, to za ta tsaya a kansa. Wannan ita ce mai addini.
Na'am.
Shari'a ce za ta dinga juya ta. Abinda Allah ya ce a yi za ta yi, wanda ya ce a bari za ta bari. Ba ruwanta da al'adar mutane, ba ruwanta za a zage ta, ba ruwanta za ta zama bambara kwai. Ita akan wannan take nan. An same ta kuma da jinkir son duniya, da abin da ya shafi Allah ba ruwanta da shi, abin da ya shafi shari'ar musulunci ba ruwanta da shi, wanda ya shafi manzala su ba ruwanta da shi. To wannan ba za a kiranta mai addini ba. Wannan sai ta shiga cikin wanda za a je kiyama Allah ya zazzage karatun ya sa ta a wuta. Ko namiji ne shi ma haka za a yi masa.